Saurara, nan ba wurin hayaniya bane.
Ya ku.
Kana ji? Kai mana bayanin me ya kawo kai, ka saurara ka ji me zai faɗa.
Yalla bai, gaddama muke da wani. Wannan bawan Allah matsiyaci. Kawai sai na ji ya faɗa ɗin da mari. Kawai shiga cikin gaddaman yayi.
An mare ka din.
Mari? Kana ji?
Ina ji.
Haka aka yi?
Eh, na mare shi Allah.
To, ya amsa laifinsa, amma abin da nake so da ku bari sai DPO ya zo 8 saura minti 5 yanzu, ƙarfe 8 na yi yana zuwa insha Allah.
Lafiya na ga ofisin ya cika da jama'a haka?
Sa wannan mutanen ne suka zo, tsakanin aboki da aboki ne, ɗaya ya mari ɗaya.
Same ni a ofis.
Okay, sir.
Maganar da sani ya gaya mun na mari, ka mare shi?
Eh, na mare shi Allah bai.
Kai ya mare ka?
Sosai.
To kai ya kake so a yi?
Kawai a bi mun haƙƙina. Dan wallahi na maru. Haba, daga marin zuwa yanzu duba yadda na rami.
Za a kawo 2,000. Hukuncin da na yanke kenan.
To.
Ka ji ko?
Eh.
Kai haƙuri, zai kawo 2,000.
To.
Amma yanzu ban da 2,000 nan. A bani lokaci zan je in dawo. Zan je in kawo mishi.
Lokaci minti 5 na baka. Dot.
In zai je kawo 2,000 sai kai haƙuri ya dawo. To sai ka dawo.
Kai, yalla bai, har yanzu bai dawo ba ko?
Allah ya dawo ba.
Ka ɗan duba agogo ka gani, an kwashi wajen mintuna 40 fa. Ka gani? Ya kamata a san abin da za a yi fi sabilillahi. Tunda dai na riga na fahimci yadda hukuncin yake. Kuma ni a gani na warware hukuncin nan abu ne mai sauƙi a gurin ku. Yabba bare kuma ni. Eh, abin da zai faru ya kamata in ganka yalla bai. Eh, sai ka ɗan miƙe ne za ka fi fahimtar bayanan nawa. Insha Allah.
Allah ya sa da lafiya.
Eh, abin da zai faru a nan shine, tunda dai wannan hukunci a bayyane yake. Idan ya dawo ka ansa 2,000 a madadin marin da nama.